Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato yau dai harin fa ba daɗi. Magajin garin wato Eilat, wanda shine gari za a iya cewa na uku idan ka cire wato Tel Aviv da Haifa, to gari wanda yake na uku a ɓangaren tattalin arziki sai Eilat. In kuma magana ake yi ta wanda yake riƙe da sha'anin wato ruwa ko bakin teku, zai zama Eilat ne da Haifa, su ne manyan garurrukan da suke riƙe da tattalin arzikin Isra'ila baki ɗaya, ta nan ake shigowa, ta nan ake fita. To wannan magajin garin na Eilat ya yi magana mai nauyi inda yake cewa saukar wannan makamai na Yaman ba tare da warning ba, ma'ana ba tare da an san ina suka dosa ba, ba tare da an ji motsinsu ba, ba ƙara ba kururuwa, kawai sai dai ka ji dum abu ya faɗo maka. Ya ce wannan ba ƙaramin masifa ba ce a wurinsu. Kuma ya ce ya yi magana da babban jagora kuma kwamandan da yake kula da sha'anin harkar tsaro na ƙasar, har yanzu dai bai masa bayani ba na yadda wani al'amari ya kasance. Yana jira ya ba shi bayani, ya ba shi bahasin ya aka yi wannan abu ya faru. Kawai duk irin na'urorin da ƙasar take da shi, a ce kawai mutum yana zaune sai dai ji kawai makami ya sauka, babu wani notice, ba warning, ba ƙararrawa, ba komai, sai dai mutum ya ji in kuma a kansa ya dira, to sai dai ya juya ya gan shi ya tafi lahira. Kuma ya ƙara da cewa mun san cewa Huti ba su taɓa ƙyale garin Eilat ba, ba su taɓa watsi da shi ba, saboda dama yan uwa ya kamata ku sani, wato wannan garin na Eilat iya da matuƙar farin jini a wurin wato Huti, suna ƙoƙarin harinsa kowane lokaci. Sun za a iya cewa nan lokacin harinsa na farko ma a 2024, wannan harin ne nan suka fara kai hari, wato nan suka fara duka a garin Eilat nan da wannan port ɗin. Inda shi wannan magajin gari ya ƙara cewa mutanen Huti ba su taɓa mantawa su ƙyale su ba, saboda irin wayannan abubuwa da ke faruwa, hare-haren nan na wato Yaman ya zama kamar wata mummunar barazana ce a gare su, wacce har yanzu ba za su taɓa mantawa da ita ba, kuma Yaman ɗin ba su manta da su ba, su ma kuma suna cikin wannan damuwar. Yana cewa ba ƙaramar masifa ba ce ba, an ga dai yadda Yaman ɗin nan suka yi wato suka yi paralyzing ɗin wato seaport ɗinsu, madatsun ruwansu yanzu sun shanye rabin su, ya zama kasa sun samu kamar ka ce abu ya samu shanyewar rabin jiki, to shi ma a wannan halin take ciki ba ta aiki. Ya ce kuma wato ba ƙaramin haifar musu da mummunan ta'adi akan sha'anin tattalin arzikinsu ba. Har yana cewa babu wata ƙasa mai ɗorewa wacce za a ce tana da layi a bakin dogo a bakin teku, ya zama cewa an kulle wannan guri baya aiki, kuma ya zama ƙasar ta ɗore da zama a matsayinta na ƙasa wacce take dogaro da wannan guri. Yana ganin cewa yana fata wannan barazana za ta wuce, za kuma ta wuce daga wannan ƙasar baki ɗaya. Ma'ana dai yana duba, yana kira ga ƙasar kenan su san hanyar da za su bi, ko ta sauƙi ko ta kuma ta wace hanya ce, shi dai garinsa na Eilat ya samu afuwa, duk da ya san cewa Yamane ba inda suka tsana kuma suna sane da su, so suke su ga bayan wannan gari, so suke su ga sun rushe musu wannan gari baki ɗaya. Wannan magajin garin ne na Eilat ya ci gaba da bayar da wannan rahoton, yana da tsayi, na ya takaita shi ne a haka. Wannan yana nuna irin wahala da kuma tashin hankalin da suka fuskanta a wannan hare-haren da aka yi na yau, da kuma wato firgici idan har al'amari ya ci gaba da kasancewa a haka, to kenan duk shugabannin ƙasa ba wani wanda yake da aminci, saboda ba kuma harin nan yana iya tara kowa, yana iya faɗa kan kowa. Ya zama cewa da sun saba za su jiyo ƙararrawa kusan minti 10 kafin faɗowar abu, mutum duk inda zai ya shige lungu ƙarƙashin ƙasa duk sun shiga, ramukan ƙarƙashin ƙasa duk sun faffaɗa sun ɓuɓɓuya, ya zo ya daki inda zai daka. To ya zama cewa yanzu kawai sai dai a ji abu ya faɗo, ai akwai tashin hankali, akwai matsala gagaruma. Abin da ya sa aka kashe wa'ancan mutanen kenan a airport ɗin can guda biyu, wato saboda abu ne wanda ana zaune lafiya, ana jin daɗi, ana washagale walle, kawai sai dai mutum ya ga jikinsa iya rabuwa da ruhinsa ba tare da ya sani ba. Shi kashe tambaye shi abin yake, wala ba zai iya bada bayanin ya abin yake ba, saboda abu ne wanda ya faru lokaci guda, makami ne ba sallama yake ba, kawai sai dai ka ji, kawai sai dai mutum ya ji baya nan. Hasbunallah. Yana ci gaba da fito da irin wato asarar da suka fuskanta da kuma tashin hankalin da wato suka fuskanta a yau, inda suke cewa The targeting of Ramon Airport by Yemeni aircraft is considered one of the most dangerous Yemeni strike in the more than a year. Wannan al'amari, harin da Yamanai suka kai wa wannan wato Ramon Airport, airport ɗin nan ta Ramon, sun ce wato sun ƙaddara shi a matsayin abin da yake da matuƙar haɗari, shine harin mafi haɗari da Yaman ta kai a gaba ɗaya wannan shekarar. Kuma sun ayyana wannan aircraft, wannan hari an yi musu shi ne da wani sophisticated destruction wanda ya ma'ana makami ne mai matuƙar haɗari wanda nauyinsa ya isa. Ai a nan ne ake cewa har an fara ƙoƙarin samun girgizar ƙasa saboda sauri da kuma dirar da iwar wannan missiles da aka tura. Hari ne mai haɗarin gaske wanda har yanzu suna cewa Israeli air defenses remain unable to explain it. Har yanzu wato rundunonin sojojin saman Isra'ila har yanzu ba su iya bayyana wani irin makami ne aka yi amfani da shi ba. A yayin da Iraki, gwamnatin Iraki kuma ta fara bayyana cewa ta gano wato tsaron sararin samaniyar Isra'ila ya samu mummunan rauni tun bayan yaƙin kwana 12 da aka yi da Iran. Dama Iran ta riga ta girgiza ƙasar, duk wasu manyan gurare, wasu manya-manyan ƙusoshinta ta kakkarya, shi yasa ake samun wato abubuwa da yawa waɗanda gaskiyar magana abubuwa sun fara ƙwacewa Isra'ila ƙwarai da gaske, inda a yanzu dai abubuwa suna ci gaba da yamutse mata, maganganun kawai suke ta yi. Wannan yana nuna lallai an yi mummunar mutuwa, kuma mutuwar ba ta mutane ƙanƙanana ba, a'a, manya-manyan mutane a Isra'ila sun mutu, musamman wannan kurari da muka ji magajin garin Eilat yana yi, shi ma ya san an mutu. Ga wancan hari da aka kai na Ramon, wanda ɗaki ne guda cike da manya-manyan mutane wanda ɓangaren su daban a airport ɗin, ba wanda ya fita a ciki. To irin dai waɗannan abubuwa ne da yake nuna lallai an yi mutuwa, gashi nan ko. Yan uwa, ku kalli wannan hoton, ku kalli irin makamin da Yaman suke amfani da shi a Isra'ila a yau ɗin nan. Kusan tun safe suke tura waɗannan kayan har daren nan ba ƙaƙƙautawa, kawai turawa suke yi. Su tura wannan, sai an tare, suna tunanin za a tare, sai ya sauka, sai a ƙara tura wannan. Yanzu wannan airport ɗin gaba ɗaya, wato masaukan baƙi na manyan mutane, gashi nan ya tarwatse. Shi ne yake yawa za a yi wani mai rai ne zai fita a wannan wurin. Ku kalli da irin wutar da yake sauka a wurin, ku kalli airport ɗin, ku kalli irin masifar da suke ciki. Allah ya ƙara musu ita. Wannan sun yi amfani da wani makami mai haɗari wanda har ya bayi zuwa ga ana cewa ana samun girgizar ƙasa a Isra'ila a yanzu saboda masifar makaman da suke turawa. Mutanen Yamanai, gaskiyar magana, suna wato faranta wa al'ummar musulmi, suna faranta muminai a wannan lokaci. Mun gode wa Allah da ya ba mu ku Yamanai mutanen Allah, kuma muna ƙara gazgata shaidar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi muku. Muna kallonta, muna ganinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi gaskiya, ka gazgata ya Rasulullah. Jama'a, assalamu alaikum. Wato wannan interview ce ake yi da wannan babban jami'i na wato mai magana akan sharhi kan al'amuran yau da kullum, kuma jami'i na leƙen asiri na ƙasar Masar, inda yake bayar da bayanai akan cewa wannan hari da aka kai na Ramon Airport wanda yake kudancin wato Palestine, gaskiyar magana wato hari ne da ya girgiza ƙasar Isra'ila, wanda har ta kai ga saukan makaman ana ganin kamar Isra'ila ma na neman samun girgizar ƙasa saboda nauyin makaman da kuma irin nauyin makaman da suka sauko. Ina tunanin dai, 'yan uwa, wani gwaji ne a Iran take yi. Kusan dama ita Iran ta mai da Isra'ila wurin gwajin makamanta kawai. To ina tunanin an jefa wani makami ne wanda za a yi gwaji da shi, kuma an gwada shi, an ga irin abin da ake so ya haifar. Lallai wannan al'amura ne da yana ƙara girgiza dukkanin ƙasashen Larabawa wanda suke kewaye da ita, musamman su Masar, Siriya, ƙasashen Larabawa wannan, Saudiya, Khalij gaba ɗaya na ƙasashen Gulf. Gaskiyar magana suna cikin tashin hankalin abin da suka gani a yau daga Yaman, saboda sun rikita ƙasar. Kuma wancan network da aka yanke.
Ya sa shi ma makaman sun samu nasara faɗawa saboda ba a ganin su. Ba wai makaman ne ba sa gani, saboda babu network, network ɗin ya yi rauni sosai, ba zai iya ganin su ba. Dama asalin network ɗin da Iran da ita Isra'ila take amfani da shi tun a wancan yaƙin na Hezbollah, sun yi ƙoƙari sun lalata komai. Tauraron ɗan adam ɗin da Isra'ila take amfani da shi, take leƙen asiri guda 21, wanda yake musu leƙen asiri a Gabas ta Tsakiya da sauran gurare, Iran ta mako mata su. To duka ya zama Isra'ila ta zama makauniya, sai ta riƙa amfani da wato wasu hanyoyi locally, ba irin wanda take amfani da su a baya ba. Dalilin da ya sa wayannan tsinke wannan wayar ya taimaka wurin mayar da Isra'ilan a cikin tsiraicinta sosai, ta yadda komai aka tura yana iya faɗawa. Don kuka duba Hamas ma jiya da dare sun tura makamansu kuma ya faɗa, saboda an riga an datse wancan cable ɗin. Wancan cable ɗin ya sa network ya ƙanƙanta. Dama na faɗa muku Isra'ila ita komai nasa kan network yake. To ƙarancin network ɗin nan zai sa Isra'ila kowane kalar hali ma ake son a yi mata za a yi a wannan lokaci. Sa yau yamanai wuni suka yi suna zuba kayansu, ko ina gudu ake a Isra'ila, al'amura duk sun lalace musu. Kuma taro ma in za a yi na gwamnati sai dai a ƙarshen ƙasa, saboda babu hanyar da za a yi taron, ana tsoron kada yamanai su banko wuta ya zama kowa ya mutu a wannan wurin. Dama tun da aka yi wancan abu har yanzu ba mu ƙara ganin hoton Ben Gvir ba ma, saboda shi ya bayyana ma a gan shi yana ganin kamar an gan shi harbe shi za a yi ko kuma za a turo masa. Wato ya tsorata sha'anin yamanai ƙwarai da gaske, ya ƙi fitowa ma a gan shi, saboda yana ganin kamar da an gan shi za su turo makamansu ya zo ya daki inda suke gaba ɗaya. Kuma suna guje-guje ƙarƙashin ƙasa, su fito su yi mu'amala cikin mutane ba zai yiwu ba, su koma ofis su zauna su yi aiki a ofis ba zai yiwu ba. In sun zauna a ofis ɗin suna tunanin hari zai shigo a tashe su, kamar yadda aka tashi wannan mutanen da aka samu a Ramon Airport ɗin nan, wanda airport wani guri ne na musamman da ake tara manyan mutane, lodging ne daban aka ajiye shi na manyan mutane, babu wanda ya fita a gurin, duk manyan mutanen sun mutu. Saboda kalli dai wannan wutar, ba yadda za a yi wannan wutar a ce ta daki wani guri wani mai rai ya fita a wannan gurin. Tunda na kawo hoton wutar kowa yana gani. So abubuwa ne da yawa da za mu yi wa Allah godiya da Allah ya ba mu yamanai a wannan lokaci, kuma mu yi wa Allah godiya da Allah ya kawo mana jamhuriyar musulunci, tunda duk ita take lissafa wannan lissafin, ita kawai usur take busawa, ku yi kaza, ku bar kaza, yi kaza, ku bar kaza. Idan an toshe can za su buɗe can, an toshe za su buɗe can. Yanzu lokacin da suke cewa za su yi occupation, za su kewaye, za su yi mata mamayar ƙarshe, an tara sojoji 60,000, za a shiga Gaza, za a yi, za a yi, za a yi, za a yi. Larabawa sun turo kuɗaɗe, an tura abubuwa, an cika Isra'ila da makamai, an kwashi makamai, jirage suna sauka da makamai daga Doha, jirage suna sauka daga makamai daga Saudiya, jirage suna sauka daga wata Turkiya, daga Amurka, daga Germany, daga Faransa, daga, sorry, daga Faransa, daga Birtaniya. Kawai makamai ne suke tahowa suke sauka cikin Isra'ila, an cika ta tsarantsar da makamai. To yanzu kuma ana cikin wannan halin sai Iran ta ƙara murza wani kambun. Dama in ba a manta ba, a wancan magana da na yi a baya, lokacin da suka fara cewa za su yi wannan wato mamaya, shugaban Saraya al-Quds yake cewa wannan shiri naku ya riga ya rushe tun gabanin ku aiwatar da shi. To kun ga dai yanzu gashi shirin ya rushe, saboda yanzu an zo ana magana a yi sulhu ta dolin tsiya ma. Yanzu an ce a yi sulhu, a tsaida wuta, a fita, kowa ya bar gurin, ku kwashe kayan ku bar gurin gaba ɗaya, ku saka musu mutanen su, saboda da zarar sun ƙarasa datse wayannan wayoyi gaba ɗaya, al'amura za su ƙara tsayawa. Wannan wayar da muke da kuma ba za mu iya samu mu yi ba, saboda kowa ma zai tsaya, za a sa kowa a duhu. Ina nufin za a yanke network ɗin kowane ɓangare, duniyar gaba ɗaya za ta tsaya, al'amura za su yi cak. Daidai lokacin da ita kuma jamhuriyar musulunci dama tuni sun samar da nasu network ɗin, China sun samar da shi, Rasha ma sun samar da shi. Don ba ku manta ba, China bayan ta ƙaddamar da nata, I'm sorry, Iran bayan ta ƙaddamar da nata, take cewa za ta ba wa ƙasashen musulmi wannan network nata, ya zama cewa sun yi amfani da shi cikin sauƙi ba tare da an samu matsala ba. A lokacin na tabbatar mutane ba kowa ya saurare ta ba, amma idan network ɗin ya gutsire ya yanke aka ji babu, to nan za a yi ta hawa kuma jirgi ana zuwa ana zarya, a taimaka Hajiya Iran, a taimaka a ba mu wannan network mu samu, saboda al'amuran ƙasar mu su ci gaba da tafiya.
Dan duniya ba za ta tsaya haka kurum ba dan jiran wai sai Amurka ta zo ta yi gyara, kuma ba halin gyaran, saboda ni dai ban ga kalar injiniyan da zai taho shigo cikin wannan ruwan ya ce zai zo ya yi aiki ba, Yamane suna kallon sa. Don ba na jin wannan injiniya zai iya komawa ba tare da ya zama abincin kifaye da ke cikin Babul Mandab ba. So wannan shi 'yan uwa, sha'anin Yamanai mutanen Allah fa ya fara aiki, inda a yanzu Turkiya network ɗinta yake ta wani mugun sauka. Al'amura suna ci gaba da caɓewa a ƙasar Turkiya, har 'yan adawa sun fara fitowa, suna ƙoƙarin fitowa bakin titi, suna ƙoƙarin su fara zanga-zanga akan ƙarancin network, saboda hada-hadar kasuwanci komai ya tsaya, abubuwa duk sun fara lalacewa saboda sha'anin network ɗin ya tsaya. Kun san komai na rayuwa yanzu akan wannan harkar data ɗin yake tafiya. To dai Turkiya dama kun sani tana daga cikin ƙasashen da yanzu na kawo rahoto na yadda suke sata ƙafa su kai makamai cikin Isra'ila. To gashi dai masifar ta shafi kowa. Dama Allah na cewa ittaqu masibatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata masifa wacce ba za ta shafi iya wanda suka aiwatar da wato zalunci ba. Allah ka ba mu wucewa lafiya. Wallahi 'yan uwa, ko da zai kasance za a tsaye da datar, za a tsaye da network ɗin duniya cak, komai ya tsaya ɗin, amma dai mutanen Gaza su samu afuwa, su samu salama, addinin mai samu cikakken izzarsa, wallahi muna maraba da haka. A tsaye da duniyar, Yahuda ma suka tsaye da duniya a lokacin corona, haka kurin suka zama da kowa saboda masalar su, su gwada ƙarfin su, su nuna ƙarfin da suke da shi a duniya, suka tsayar da duniya cak saboda kawai sun kawo corona. Balantana za a tsaye da duniya ne saboda ƙwatar al'ummar manzon Allah. In har ta bi hali ya bayu da wannan wani rahoto ne da yake nuna ƙarfin wato kamfaninnikan samar da makamai na Rasha, inda line ɗaya, wannan layi ne guda ɗaya na production, abin da ake ce da shi production line, layi ne guda ɗaya na samar da missiles. A rana ɗaya wannan layin yana iya samar da missile 100, missile 100 yake iya samarwa. Wannan layin kaɗai yana iya samar da missile 100. Kuna kallo, ba mutane ne suke aikin ba, injina ne kawai suke aikin, kamar AI ne suke aikin gaba ɗaya na haɗa wayannan wato missiles. Kuma wannan missiles ɗin dukkansu hypersonic ne. A duk rana ɗaya layi ɗaya yana iya samar da hypersonic missile guda 100. Wataƙila akwai irin wannan layukan kusan guda 100 a rana. Idan an so, za a iya samar da hypersonic missile guda 1000 kowace rana a ƙasar China. Lallai al'amarin ya wuce yadda mutane suke tunani. Magana ta gaskiya, wannan tsagi na China, Rasha, Iran tsagi ne da ya shirya yaƙar duniya duk, ko ana so ko ba a so, kuma zai yaƙi wannan zalunci da ake ƙullawa a wannan duniya. Kuma Allah ya tsayar mana da su a matsayin maceta masu taimakon mu, masu taimakon humanity, wato mutuntakar ɗan adam, da kuma ƙwatar.
To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci fa a yau sun yi wani babban aiki a ƙasar mamaya, inda suka yi assassinating ɗin wasu manya-manyan jigajigan gwamnatin Netanyahu wanda suka samu nasarar kuma kashe su jama'a. Jama'a, kun san assassinating? Assassinating dai abin da ƙasar Yahudu take ganin duk duniya ba wanda ya kai ta iya shi, kuma ita kaɗai take yin shi, wanda duk ƙasar da take so ko kuma ta ga dama za ku ga tana yawan yin assassinating ɗin mutane a wannan ƙasar, musamman ƙasar Lebanon, inda za ku ga mota tana tafiya kawai an yi assassinating ɗin wasu daga cikin makarraban dakarunmu na musulunci na cikin Lebanon, ko kuma a Gaza sun yi assassinating ɗin wani, ko kuma a Syria sun yi assassinating ɗin wani. Wato dai shi assassinating ɗin wani abu ne wanda ƙasar Yahudu take ganin cewa duk duniya babu wanda ya kai ta. To cikin ikon Allah, inda dakarunmu dakarun musulunci kuma suka fito suka fara aiwatar da aikin da suka ce za su yi, inda suka ce in dai assassinating ne fa duk duniya babu wanda ya kai su iyawa. Ƙasar Yahudu ta daina ganin cewa ita kaɗai ta iya, kawai sun ba sa so su yi assassinating ne saboda ya saba wa shari'ar su kuma ya saba shari'ar addinin musulunci. Amma tun da suka zo suka shigo har cikin gidansu suka kashe musu firaministan su da sunan assassinating, to fa ƙasar mamaya za ta gane cewa bata iya assassinating ba, su ne suka iya assassinating. Inda kuma yau ne rana ta farko wanda dakarunmu dakarun musulunci suka fara yin assassinating a ƙasar mamaya, inda suka samu suka kashe manya-manyan jigajigan gwamnati na ƙasar mamaya, wanda kuma na ƙasar mamaya har sama da mutum 10 a guri ɗaya, wanda kuma suka ce sun fara yin shi kenan har sai sun kai ga kashe firaminista wato Netanyahu kenan, inda suka ce tun da ya yi musu sanadiyar firaministan su, To da ta ɓangaren assassinating, to ya shaida, ya rubuta, ko kuma ya sani cewa za su yi ajalinsa ne ba wai ta hanyar kai bom ba, ko kuma ba wai ta hanyar bama-bamai ba, ba kuma ta hanyar fitowa da yaƙi ba, ta hanyar assassinating ɗin da suka saba yi, suke yi wa manya-manyan mutane da kuma manya-manyan bayin Allah da kuma manya-manyan mujahidanmu, wanda haraka ce ta munafurci da kuma tsoro. Sai an samu bayanan mutum ko an samu wani sirrin mutum, sannan a bibiye shi, a tura mai drone ya je ya kashe shi kaɗai, wanda kuma daga yau ɗin nan suka fara ganin, suka fara aiwatarwa, inda ƙasar mamaya tana ganin kaman ba su iya ba ko kuma ba za su iya ba, duk da dai sun tabbatar da cewa abin da dakarunmu ne mai suka faɗa to yana zama gaskiya, wanda kuma a yau amma ba su taɓa tunanin cewa za su iya yin assassinating ɗin ba, inda dakarunmu suka fito suka yi wannan assassinating ɗin, kuma suka samu nasarar wannan, suka samu nasarar kashe jigajigai har sama da mutum 10, kuma suka fito suka tabbatar wa duniya su suka yi, kuma suka ce a hakan za su kai wa Netanyahu saƙon da suke so su kai masa. Amma fa kafin su kai masa, sai ya tabbatar da cewa suna neman sa kuma suna neman rayuwarsa, kuma sun dinga bibiyan na jikinsa, na gwamnatinsa kenan, inda yau ne rana ta farko wanda suka yi assassinating din wa'annan jigajigan munafukan azzaluman ƙasar nan, wato ƙasar.